A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi wa sahbihi wa tabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai taken Tafarkin Gaskiya tare da ni Adam Umar Yakasai. A yau za mu tattauna dangane da Lailatul Qadri, ma'ana daren Lailatul Qadri, wanda wannan dare dare ne ƙwaya ɗaya tak a cikin shekara a watan Ramadana, kuma a goman ƙarshe, wanda Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya bayar da shi ga al'ummar Annabi alaihi salatu wassalamu ita kaɗai, wanda duk al'ummatan baya ba wacce aka bawa dare irin wannan. Wasu malaman sun faɗi cewa dalilin da ya sa aka ba ma'aiki daren Lailatul Qadri saboda al'ummarsa suna da ƙarancin shekaru. Al'ummatan baya ana samu wani mutum ya shekara 1000, fiye da 1000 ma, 3000, 4000. Amma al'ummar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ya ce likulli shay'in hasadun wa hasadu ummati sittuna aw sab'una. Ya ce kowace al'umma akwai girbinta, akwai iyakacin shekarunta. Ya ce ni girbin al'ummata shekarunsu shekara 60 ne ko 70. To saboda haka sai aka ba al'ummar ma'aiki Lailatul Qadri. Wanda wannan wata, wannan dare, dare ne da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya gaya mana a sura guda aka sanya wa sunan wannan dare, Suratul Qadr. Ubangiji ya faɗa cewa inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, wanda Ƙur'ani baki ɗayansa, dama Ƙur'ani malamai sun faɗa an masa saukarwa guda biyu. Saukarwa ta farko baki ɗayansa jumlatan wahida aka saukar da shi, an saukar da shi a daren Lailatul Qadr a Baitul Izza baki ɗayansa daga min Rabbil Izzati, daga Ubangiji aka ajiye shi a Baitul Izza a daren Lailatul Qadr. To kuma daga baya aka dinga raba shi ga ma'aiki gwargwadon shekaru 23. Saboda haka wannan dare ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ya ce taharau Lailatul Qadri fil witri min ashril awakiri min Ramadan. Ya ce ku kardadi, ku nemi daren Lailatul Qadri a cikin mara daga goman ƙarshe na Ramadan. To ashe wannan goman da muke cikinta kenan. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce yana cikin mara daga ciki. In an ce mara shine ko ɗaya ko uku ko biyar ko bakwai ko tara. Ɗaya daga cikin waɗannan dararen Lailatul Qadri yana ciki. Abin da ya sa ma'aiki aka ɓoye shi, idan da yau za a ce Lailatul Qadri yana cikin wata kaza, yana cikin rana kaza, to da duk mutane sai su shagala. Sai su shagala ba za su yi ibada ba sai a cikin daren. To kuma ga falalar da Ubangiji ya tare masa. Tunda Ubangiji ya ce Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin. Duk wanda ya samu ladan ibada a cikin daren Lailatul Qadri shi ya fi alkhairi daga ibada a wata 1000. Wata dubun nan malamai sun ce shekara 83 ne da wani abu. To kaga ashe ma al'ummar ma'aiki in an ba mutum shekara 60, ƙila shekara 20 yana samun Lailatul Qadr, kaga 83 uku a tara da shekarunsa 60. Kuma ba lallai ba za a ce ma 60 ba, tunda bai fara ibada yana ɗan shekara 1 ba, ba zai gama ta ba yana ɗan shekara 60. To wannan sai ya zama al'ummar ma'aiki ta samu wannan falala. Saboda haka yana da kyau a zage dantse. Malamai sun yi maganganu da yawa, shin a wane dare ne haƙiƙaninsa yake? Akwai hadisin da ya zo, Muslim ya kawo, Bukhari ya kawo, sahabin da ya ce ya yi mafarki ya gan shi a daren 21. Wani makamancin haka. Amma Ibn Abbas da wasu malamai sun ce yana cikin 27. Wanda wasu malaman sun kafa hujja suka yi wani lissafi cewa in an ɗauki kalmar Lailatul Qadri, Lailatul Qadri.
Cewa kalma ce da ta ƙunshi harafai guda tara, Lailatul Qadri. Harafan nan guda tara, in an duba duk cikin Alƙur'ani, suka ce kalmar Lailatul Qadr sau uku ta zo. Cewa inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr ɗaya kenan, wa ma adraka ma Lailatul Qadr biyu kenan, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr shine sau uku. Suka ce in an ce tara sau uku 27, suka ce ai yana cikin 27. Wasu da suka yi lissafin 27 ɗin suka ce in an ɗauko daga farkon surar zuwa inda Ubangiji ya ce hiya, za a ga kalmomi harafi kalmomi 27 ne. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadri wa ma adraka ma Lailatul Qadri, Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin, tanazzalul mala'ikatu wa ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin, salamun hiya. Suka ce in an tsaya daga nan yana da harafai kalmomi 27. Ala ayyi halin, an tambayi Nana Aisha me ya kamata mutum ya dinga karantawa in ya ga daren Lailatul Qadr. Ta ce mutum in ya gan shi ya dinga karanta Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. To muna roƙo da fatan Allah ya rabauta mu da wannan dare. Allah ka sa a wannan shekarar muna daga cikin wanda za su rabauta da wannan dare. Allah kuma ya biya mana dukkanin buƙatunmu na alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Aiko shi da addini don ya sanar da mu al'umma gare mu yake tantini. Ya aiko shi da Alkur'ani na gaskiya, wanda ya bi shi samsam bai tawaya.